Bismillahirrahmanirrahim. Shaiɗaniyar Suruka, babi na 35. Amma fitina da rikici sun hana ki saukowa daga dokin fushin ko? Yadda sautin muryarsa ta ratsa dodon kunnenta sai komai ya dawo sabo. Wani irin fitinannen feeling ya fara taso mata. Gashin jikinta na wani irin fitinannen mimmiƙewa. Kawai sai ta sakar masa kukan shagwaɓa. Cikin kukan ta ce, "Ba na son ka, ba na son ganin ka. Kar ka sake kira na, kuma daga na haihu bebin ka za a baka, ba zan shayar da shi ba." Ta faɗa cikin shashshekar kuka. Yusuf ya rintsa idanuwansa yana janyo wani irin fitinannen numfashi yana fesar da iskar waje. Ajiyar zuciya bayyananna ya sauke mata ta wayar. A wani irin sautin amo a hankali ya furta, "Please babe, kar ki ƙara sani. Ya isa, na ji ba kya so na, bari zan zo gobe na baki haƙuri ido da ido, sannan na faɗa miki damuwata. Idan baki tausaya min ba sai mu rabu. Idan za ki fi natsuwa ba ma taron, amma don Allah ki yi shiru yanzu kina sake hargitsa ni da kuka. Kin ji my Hayati?" Ya faɗa cikin sanyin murya tare da sauke mata wani irin nannauyan numfashinsa ta wayar. Wata irin miƙa ta tana ƙanƙame wayar a kunnenta baki ɗaya. Zuciyarta da ruhinta da gangar jikinta Yusuf suke muradin gani a wannan lokaci. Ajiyar zuciya ta sauke tana rera masa kukan shagwaɓa da kewarsa. Cikin kukan ta ce, "Ni dai ba na son ka zo. Please babe, ki yi haƙuri, gobe zan shigo komin dare, duk abin da kike so zan miki. Idan zai saka ki farin ciki, kin ji baby ta?" Kamar tana gabansa ta ɗaga kanta a shagwaɓe sai kuma ta ce, "Ni a'a, ba na son ganin ka." Wani irin murmushi ya suɓuce masa ya ce, "Bayan kin gyaɗa min kan kuma 'yar buzuwata." Kukan shagwaɓa ta sake sakar masa ta ce, "Wallahi a'a, ni kuma sai da safe ma." Idanuwansa ya lumshe yana jin damuwarsa tana raguwa. Can ƙasan maƙoshi kamar baya so ya ce, "Ok maman baby, ki shirya tarbata gobe, kar ki ce ban faɗa miki ba. Ki kular min da kanki da baby na please. Sai na zo. I love you, bye." Ya faɗa yana katse kiran kar kuma ta sakar masa wani kukan. Sa'ada wani irin farin ciki ya baibaye ta, marar misali. Sai juyi take tana murmushin hawaye shaɓe-shaɓe a kan fuskarta. Imagine take yadda za su kasance da shi bayan ta gama ja masa aji. Tana son zuba masa shagwaɓa sosai ta narke a jikinsa. Yana lallaɓa ta ita da ɗansa ko ‘yarsa da yake cikin mararta a kwance. Tuno Murja ya saka ta runtse idanuwanta ta fashe da kuka ta ce, "Allah ya isa, ban yafe miki ba." Sai da ta yi kuka mai isar ta ta miƙe ta je ta wanke fuskarta ta sha ruwa mai sanyi kafin ta koma ta kwanta. Da tunani kala-kala bacci ya sace ta, cike da natsuwa da murnar zuwan da Yusuf zai yi. Al'amarin su Lubna, abin da ya faru da su Saratu ya cika social media. Kowace kafar sadarwa maganar ake abin takaici. Bidiyon da jama'a suka ɗauka a hospital ya gama ko'ina sai yawo yake har Saudiyya. Tsirarun 'yan uwan Lubna da suka rage duk sun gani, ciki har da Habasi, hankalinta ba ƙaramin tashi ya ba. Daman ta san ƙarshen Lubna idan bata tuba ba ba zai yi kyau ba. Tana kuka tana kiran tsirarun 'yan uwansu, kowa ya ce ba ruwansa bai san ta ba. Iyayen Habasi ma sun ce ba ruwansu. Abin ya ɗaga mata hankali, ta san kuma mijinta ba zai bar ta ko kusa ta ce za ta je Najeriya ba. Dole ta saka wa ikon Allah ido. Raudar da ta gani a take nadama mai tarin yawa ta shiga kuka tare da istighfari tana tsinewa lesbian da wanda ya tsiro yin ta a duniya. Tana gode wa Allah da ya sa bata kai ga tozarta a duniya ba. A can kuwa asibiti abin ya wuce duk tunanin mai tunani. Abin Saratu da Lubna dai ya ƙi rabuwa, ya ƙara laƙewa ya game, muguwar gamewa. Idan kuma ya rabu dole su amsa kiran Allah. Don haka dole sai an samu mai saka hannunsa a kan Lubna, tunda Saratu babanta ya saka hannu ya ce ko da ta rayu shi zai kashe ta da hannunsa. Washegari da misalin ƙarfe 9 na safe, mahaifin Saratu ya samu dakta da zai yi aikin bayan sun gaisa. "Yauwa dakta, zan saka hannu a kan shegiyar ɗayar a yi aikin duk su mutu mu watsa su rami don ko sallah ba za mu musu ba wallahi." Dakta ya ba sa takardar ya saka hannu ya ce, "Ka yi haƙuri, idan suna sallar a musu sallar. Can su je su haɗu da mai hukunci a hannunsa." Ƙarfe 12 na rana aka fito da su daga ɗakin tiyata. Bauchi, irin azabar da shegen yaron nan ya gana wa Murja ba kaɗan ba. A jiya sai da ya kusance ta sau biyar, kusanta mai cike da mugunta. Sau uku tana suma tana farfaɗowa, da zarar ta farfaɗo ta gan shi samanta sai ta sake suma. Bayan ya gama yi mata kaca-kaca ya tsallake ta ya bar ta nan yashi a some.
Can tsakiyar dare ta farka cikin azabar ciwo, gabanta ya rarake ba kaɗan ba, ko'ina na jikinta ciwo yake mata. Cikin wani irin tashin hankali da nadama marar amfani ta shafi gabanta, wanda ya bala'in gugurjewa, sai raɗaɗi yake mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Ya Ubangiji, ka ɗauki rayuwata a yanzu. Na huta da baƙin cikin wannan yaron da na kusa jika da shi ne ya kusance ni. Wani irin sammako nake gani jama'a. Wayyo na shiga uku na. Ta ƙarashe maganar tana miƙewa zaune cikin kuka. Ta karewa jikinta kallo tsirara haihuwar uwarta. Kayanta ta gani a nan yashe wanda idan ba za ta manta ba a waje ta bar su. Wajen da ya saka ta wankin mota ya kuma saka ta wanka. Ya tasa ƙeyar ta gaba da bakin bindiga. Cikin ɗan sauran kuzarin da ya rage mata ta miƙe tsaye, da ƙyar take cire ƙafafuwanta saboda azabar da gabanta yake mata. Tana isa wajen ta duƙa tana kuka ta ɗauki kayanta. Tana shirin sakawa ta ji an fisge kayan an hankaɗe ta ta faɗi wanwar. Ya ɗora mata ƙafa a kan ƙirjinta yana murzawa da mugunta da ƙafarsa. Cikin tsawa ya ce, "Ai ke da kaya sai kwanakin da na ɗebar miki sun cika, muguwar mata, masu lalata ma 'ya'yan mutane tarbiyya." Ya faɗa yana sake zaro wandonsa ba ɓata lokaci ya rubta mata. Murja ta zaro ido cikin tashin hankali tana rusa kuka, tana ture shi ta ce, "Don Allah, don Annabi, don uwayenka ka yi haƙuri ka ƙyale ni haka. Wallahi na yi nadama, na san abin da na shuka ne nake girba. Ka bar ni haka ya isa. Ɗaga ni na yi wanka na yi sallah na kama istighfari da hailala da salatin Annabi. Ko Allah zai dube ni, ka yi haƙuri, na yafe duk abin da ka min ni ma don na samu Sa'ada ta yafe min." Wani irin mahaukacin mari ya sauke mata tare da sake shigewa jikinta cikin mugunta. A take ta sake suma. Sai da ya abin da ya ga dama da ita ya ɗaga ta yana tofa mata yawu ya bar ta a nan a some. Sai da asuba ta farka cikin azaba tana kuka. Ta gaza tafiya. Da rarrafe ta shiga toilet ɗin da ta gani tana kunna famfo ta ji ba ruwa ta fashe da kuka tana faɗin, "Allah na tuba ka yafe min ka sassauta min wannan azaba. Ka bani hanyar kuɓuta daga hannun wannan yaron. Ubangiji kar ka kashe ni ban roƙi gafara ba." Hospital. Cikin matsanancin hali aka fito da su Lubna da ransu ba wacce ta rasu a cikinsu. Sai masifar azabar da suke ji gwara ma ka mutu ka huta da halin da suke ciki a yanzu. Can bayan da aka shigar da su ɗakin tiyatar mahaifin Saratu ya siyo likafani na mutum biyu suna jiran a fito da gawarsu. Abin mamaki sai ga su da ransu cikin mayuwacin halin da gwara mutuwa. Mahaifiyar Saratu kuka take tana kallon yadda ɗiyarta ta koma lokaci ɗaya. Cikin hawaye Saratu muryarta ta canza da ƙyar take magana. Tana son ta ce astaghfirullah amma ta gaza faɗa. Ubangiji ya hane ta. Cikin kukan da baya fita ta ce, "Kaico na, kaico da rayuwata. Don Allah ku yafe min iyayena, ku kira min Abban Affan da Afnan na roƙe su gafara. Ku yi haƙuri ku yafe min ko na samu sassaucin abin da nake ji. Don Allah ku yafe min ko ku roƙar min mutuwa wajen Allah." Ta faɗa cikin kuka tana miƙa wa iyayenta hannu. Mahaifinta ya kau da kansa da yaren Yoruba ya ce, "Ai ba mu kika cuta ba, kanki kika cuta, yanzu wa gari ya waye a cikin rayuwar da kike." Ya faɗa yana kuka ya tafi ya bata waje. Allah sarki uwa, duk da ta tsine mata albarka sai da ta kamo hannunta tana kuka ta ce, "Na tausaya miki Saratu, ba ki yi tuban da Allah zai karɓe ki ba. Kin cuci kanki, kin cuce mu, kin ɓata mana suna. Kin cuci 'ya'yanki, kin bar musu abin gori. Bidiyon ku ba inda baya yawo, ki je ni na yafe miki." Ta faɗa cikin kuka ta fice daga ɗakin da aka shigar da su. Yayanta da ƙannenta ba wanda ya tanka ta suka fita daga ɗakin. Lubna cikin azaba take kuka ba sauti, saboda ko yaya ta motsa wata irin masifar azabar zafi ke ɗawainiya da ita. Ita ma so take yi ta yi istighfari ta gaza. Cikin dasasshiyar muryarta ta ce, "Kaicona da rayuwata, yanzu haka ina ji ina gani zan yi mutuwar wulaƙanci. Ba wa ba ƙani ba uwa ba uba ba wani shaƙiƙi a ƙasar nan. Saratu kin cuce ni. Sai da na ce miki ni ba ni da wani feeling a lokacin kika tursasa ni kika hallakar da ni. Allah ya isa." Ta faɗa tana shashshekar kuka. Saratu kai kawai take girgitawa tana sake ware ƙafafuwanta yadda za ta iya shan iska saboda wasu irin tsutsotsi da take jin suna mata yawo a cikin jikinta da gabanta. Hamisu, a daren jiya bai rintsa ba.
Kwana ya cikin wani irin tashin hankali, shi ba abin da ya fi damunsa irin yadda za ta ɓata wa 'ya'yanta kimtsatsu suna. Sosai al'amarin Murja ya girgiza shi. Ashe duk tsayin lokacin da ta ɗauka a ƙasa mai tsarki lalata ne take a can? Ba abin da ya fi girgiza shi kamar yadda ta nemi matar ɗanta Yusuf. Daman ya san akwai babban dalilin da ya saka Sa'adatu bijirewa auren ɗanta, duk irin son da take masa. Me take ji a jikin mace? Me za ta amfana da shi a jikin mace? Yanzu wa gari ya waya, a bayyane ya furta. Tabbas ta nemi matar ɗanta Yusuf. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Murja, kin yi asara da haihuwar irin ku gwara ɓarinku, shegu marasa godiyar Allah. Ya faɗa yana miƙewa ya fito gidan nata zai tafi ya ga wainar da take toyawa tun jiya. Ya yi alƙawarin ba ta mugun kashin da sai ta yi jinyar kanta kafin ya ji dalilin shigarta wannan mummunar ƙazamar rayuwa. Mahmud shi ma a nasa ɓangaren bai rintsa ba. Ya je ya samu mahaifiyarsa akan don Allah kar ta ɗaga wannan magana, kar ta bari kowa ya ji wannan abun ko don sabida Yusuf da Ikram. Ya hana ta ta faɗa wa sauran 'yan uwansa sam, har Abdulkarim ya ce a rufe maganar kar ya ji. Bakinsa ya ja gum bai faɗa wa matansa ba, yana roƙon Allah ya sa kuma kar abin ya bazu. Tuna Lawisa tana gidan abin ya faru dole za ta sani ya saka shi zuwa gidansu. Bayan ya tura ta fito sun gaisa fuskar shi ba wasa ya ce, "Yauwa Lawisa, na san kin san komai abin da ya faru da uwarmu. So don haka ina mai maki kashedin kar wanda ya ji maganar nan. Idan kuma ta fito daga ɓangaren ki wallahi zan ɗaure ki. Ko matata Fadila da ta miki hanyar samun aikin bana son ta ji. Duk wanda ya rufa wani asiri Allah zai rufa masa asiri." Lawisa jikinta ya sanyi ta ce, "Ka yi haƙuri, insha Allah ba zan faɗa ba. Kuskuren da aka samu shine akwai ƙanwata da take zuwa mata kitso na sanar da ita, sabida ta dakata da zuwa. Kuma na san halin Zinatu zai yi wuya ta faɗa wa wani wannan maganar. Amma zan je na ja mata kunne." Mahmud ya ce, "Yauwa na gode, ki tuna duk wanda ya rufa wani asiri Allah zai rufa masa." Kuɗi ya bata mai tarin yawa ta amsa tana godiya tare da masa alƙawarin ta ɓangaren ta daga Zinatu ba wanda zai ji wannan maganar. A kusan tare suka iso gate ɗin gidan Murja, Hamisu da Mahmud. A jere suka shige cikin gidan da motocin. Bayan mai gadi ya buɗe musu gate, suna fakin suka fito. Mahmud ya nufi wajen Hamisu da shi ma yake ƙoƙarin zuwa wajen nasa. Sallama suka yi wa juna tare da miƙa wa juna hannu suka yi musabaha. Mahmud ya ce, "Ka leƙo ko? Ni ma tun jiya sai yanzu hankalina bai kwanta ba da barin ta ita ɗaya. Yadda muka iya, hannunka baya riɓewa ka yanke ka yadda shi." Hamisu ya ce, "Tuntuni na yanke na yadda shege, sabida kar ya saka min kansa." Mahmud ya kama hannunsa suka shiga ciki. Falon shiru ba kowa, suka yi sallama shiru. Mahmud ya shiga dube-dube yana kiranta shiru. Kicin ya leƙa ya nufi bedroom ɗinta shiru. Hamisu ya taɓa bakinsa ya zauna yana haɗa rai kamar wasa Mahmud ya duba ko ina bai ganta ba. Hankalinsa tashe ya ce, "Momi ba ta gidan nan fa." Hamisu ya ɗaga kafaɗarsa yana miƙewa tsaye ya ce, "Za ta dawo duk inda ta je. Wallahi na so na same ta na ci ubanta na farfasa mata jiki sai ta faɗa min dalilinta na shiga ƙazamar harka irin wannan." Mahmud cikin damuwa ya ce, "Haƙuri duk za mu yi, na sani akwai ciwo. Bari na tambayi mai gadi na ji ina ta tafi," ya faɗa yana ficewa. Hannu ya ba mai gadi suka gaisa ya ce, "Don Allah Momi yau tun yaushe ta fita ne? Na ga ba motar ta cikin gidan." Mai gadi ya ce, "A jiya kusan tare kuka fita, tana fita kuka bi bayanta. To ba ta dawo ba, amma tambayi Ado direba." Mahmud ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya kalli Ado ya ce, "Baka san inda ta je ba?" Ado ya ce, "A'a wallahi ban sani ba yallaɓai." Mahmud ya dawo falon yana kallon Hamisu ya ce, "Wallahi ina tsoron abun nan ya sa ta koma Saudiyya. Wai tun jiya ana tsakiyar rikicin ta fice bata kwana a gida ba." Hamisu ya dafa Mahmud ya ce, "Duk inda take ta san inda take. Kunya ce za ta gama ɓuyan ta dawo. Abin da nake so da kai kar ka kuskura ka faɗa wa Yusuf da Ikram. Ka bar su zuciyarsu ta huta su samu natsuwar da suke buƙata. Ina roƙon Allah ya sa duk inda take a yanzu hankali ake koya mata." Mahmud ya rufe masa baki yana girgiza kansa ya ce, "Naka naka ne, ko yaya ya zama kar ka yi mata mugun alkaba'i. Insha Allah duk inda take za ta kasance cikin tsarin Allah. Mu tausaya mata, ɗan ƙannena Yusuf da Ikram please. Ni zan bincika na ga idan zan same ta a nan kusa."
Hamisu bai ce komai ba, jikinsa ya yi sanyi. Muhammad rufe ƙofar falon ya tafi da key ɗin bayan ya ce wa mai gadi idan Murja ta dawo ya kira shi, ya ba su kuɗi mai yawa shi da Ado direba, wanda za su dinga siyan abinci. Fadil da Zinatu cikin wani irin farin ciki suke na amincewa junansu. Fadil yana son su fuskanci juna ko na sati 2 ne kafin ya turo magabatansa, sabida aure ba kayan wasa ba ne. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka.